To, abin da zan ce shine, kasan Sanata Ali Ndume a mutum sananne wanda a ɓangaren harkar tsaro yana da masaniya sosai, kasancewa ka san ya taɓa yin shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da Najeriya. To kaga duk abin da zai faɗa yana da hujjojinsa. Amma kuma a matsayina na wanda ke wata masaniya akan harkoki na ayyukan
Wannan wanda kira ni shine second
akwai shirin da nake gabatarwa nasu. Za a janye saboda ƙarancin albarusai. Gaskiya akwai matsala, akwai lauje cikin naɗi in dai wannan magana ta tabbata gaskiya. Ko kuma yana da garke da ko a janye sojojin, amma in dai harkar da gaskiya akwai matsala, ya kamata a ɗauki matakin da za a shawo kan wannan al'amari tun kafin ta sake koma wannan yanki da ake murna a kawar da kaya, kan a ce an ba ya na bayan gari. Saboda haka ni ina ganin mu a abu ne da za a duba, in akwai ƙarancin albarusan to a wadata sauran kayan aiki a da su saboda su ƙoƙari su wanda yan ta'adda daga wannan yanki da aka samu lafiya, yanzu kuma al'amura na neman su koma baya.
To, ganin cewa wannan al'amari yana ɗaukan wani sabon salo, ka sani a kwanakin baya ma akwai wasu jami'an soja manya ne kuma sun rasa rayukansu. Kuma a kwanan nan sai muka ji ma a wannan 'yan ta'adda a wani ɓangaren na jihar Neja da Kwara suna dasa bamamai a gadoji. Wato wannan sabon salo ne wanda yake baya ga ƙunar bakin wake da aka samu kwanan nan a Maiduguri da dai sauran wasu tashe-tashe da kai hare-hare a yankun irin jihohin Zamfara da Katsina da dai sauran wurare, musamman jihar Sokoto da jihar Plateau da kuma jihar Benue. A kai ya kake ganin kwan gaba kwan baya da ake samu a sha'anin tsaro? Shin laifin jami'an tsaro ne, laifin hukumomi ne wato gwamnati, koko laifin al'umma ne da ba su ba da haɗin kai ko goyon baya domin tabbatar da ganin cewar an shawo kan wannan matsala?
To, a wannan kaulin ina ganin kowa na da laifi.
To menene?
Gwamnati da tana da laifi, jama'a. Dalili ko shine idan gwamnati ta ɗauki matakan da suka ina ganin an karkace wannan matsala da baki ɗaya. Idan kuma jama'a gari aka daina samun informa da masu kai ta'addanci kayayyakin aiki da abinci da sauran abubuwa, to shi ma ya baka da wannan matsalar. Da an samu ɗan ta'adda yanzu arewa maso gabas suna amfani da jiragen ina suka samu su? Kaga wani abin tambaya ne. Kwanan nan aka ambato tsohon minista, tsohon kwamishina, tsohon ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, yana cewa an san masu aikata wannan abun a matsayin wanda ya na mukami in ka dai wannan zai wannan, to kaga kenan akwai matsala. Ya kamata ba a yi wannan kanshi da gaske. Ba sojojin Amerika 200 sun zo, gashi sun turo jirage marasa matuƙi wa Najeriya. To me ake jira da ba za a yi waɗannan 'yan ta'adda da ba? Yanzu har sun tsallaka suna fasa ɗakiyoyi a jihar Zamfara, a jihar Niger, a jihar Kwara, har da Ballaga in aka samu wannan ɗaukakin. Gaskiya ya kamata gwamnati da duk wani al'amari a kawo ƙarshen da ba tare da ɓata lokaci.
To kana batun Amurka, shi General Gololo, wani tsohon sojan nan da ka sani wanda ake kira Dr. Garus Gololo a yanzu. Ya shi yana ganin cewa ɓata lokaci ne a makori sojojin nan na Amurka. Shi yana ganin cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu ya kawo su ne kawai don kare muradunsa na shekara ta 2027. Yana ganin cewa ba su da wani amfani, domin a cewarsa babu inda ƙasar Amurka ta kai wani taimako aka samu nasara. In ma ba zargin da ake mata na cewa ita ma tana ɗaya daga cikin kanwa uwar gami na haddasa fitintunu a wasu ƙasashe masu tasowa, musamman ma masu arziki da na albarkatun ƙasa irin Najeriya. Shi yana ganin babu wani taimakon da za su iya bayarwa. Kuma kamar yadda ka ce a yi amfani da sojojin Amurka su gargaji waɗannan 'yan ta'adda.
Amma muna ganin a yarjejeniyar da aka yi ba an kawo su domin su gargaji 'yan ta'adda ba ne, an kawo su ne su horar da 'yan Najeriya dabarun yaƙi na zamani da kuma hanyoyi da amfani da na'urori na zamani wajen gudanar da yaƙin. Me za ka ce?
Na. Eto, idan wannan horon ne dama mu ba da shi a kan yaƙin ta'addanci. Nasarorin da aka samu har aka samu sauƙi a arewa maso gabas wanda Amerika sun sa hannu, sai yanzu za su sa hannu waɗanda suke kai hari ma inda bai kamata ba, ko gyaran Kirsimeti don kashe mutane, sannan kuma a ce ana yaƙi da ɗan ta'adda a arewa maso gabas.
Kai kana ganin wato akwai lauje cikin gini.
Saboda haka wannan batun wai in dai ba wai sun zo su shiga a kasa su kashe ba, su ba kuma kashe ita dama Amerika ba ƙasar duniya da ta taɓa zuwa ta taimaka daga cikin rikici sai dai ƙasar al'amura. Yanzu ta je ta ba kuma karkewa a ƙasar a yaƙi da yanzu ta taɓa ta ba ta kasa ta kuma na neman sulhu da ƙarfi da yaji kamar da ba ta gyara ba mai tabata ne, kuma an yi ta ce daga gwamnati ta gyara. Wannan gwamnatin gwamnati ce ta ɓarayi masu sun da ƙasashen duniya da kuma ma'adini su je su tace ku abin da suke nema. Amma in mutane ba su gane sharrin Amerika ba, to za su gane. Kamar kuma ka gani sun ƙara fahimtar mu wace ce ƙasar Amerika. Kan